KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da saduwa a wannan wuri inda yau biiznillah za mu kawo muku bayanai dangane da ababen da za su wakana a nan garin Koko, inda nan ne wato za a kaddamar da yakin neman zaɓe na majalisun ƙananan hukumi 21 da ke cikin jihar namu ta Kebbi a ƙarshen tutar jam'iyyar APC. Kamar yadda muke gani, ga fili an shirya, an kuma tanadi abin da ya kamata a tanada domin gabatar da wannan taron, inda biiznillahi a koyaushe manyan baki za su shigo da kuma mukarraban da ake jira domin su shigo a kaddamar da wannan taron. Fatan mu dai a lafiya, kammala lamun lafiya. Suleiman Bakobui da abokin aiki na Muhammad Sanusi Altine ke cewa ku yi mu hankali domin ganin yadda za ta kaya.
Jama'a da aiki. Ya shigo a wannan filin. A don Allah jama'a a yi haƙuri a buɗe. A tare da shi akwai kwamishinoni, ɗan majalisa, akwai kuma DG campaign, akwai kuma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari. Alhaji Ibrahim Jambare.
Mai wakiltar mazaɓar Suru Bagudo.
APC! Jihar Kebbi ta ƙaura ce! Jihar Kebbi ta ƙaura ce! Alhaji Mahmud Kada Zuru da sauran jama'a shi da ciyamomi na fati, assalamu alaikum. Wato ni abin da yasa duk kuka gani ina magana ga ina kure, daɗi ya mini yawa tsakani da Allah da Annabi. Ban ma san abin da zan faɗi ba. Saboda menene? Cikin ƙaramar hukuma 21 a jihar Kebbi aka zaɓi Koko Besse Local Government wurin ƙaddamar da campaign na ciyamomi a garin Koko. Kuma jama'a, bi iznillahi ta'ala, in ji Allah, gashi kowa ya halarci wurin, kuma kowa ya zo wurin. Fata ta, Ubangijin Allah shi mai da kowa gida lahiya. Ubangijin Allah shi ƙara wa mai girma gwamnan jihar Kebbi nasara, Allah shi ƙara mai nisan kwana. Jama'a, jama'a, mu yi ta godiya. Allah ya taimake mu. Jama'a, bari in ɗan takaita daga nan wurin ga, saboda abubuwan dai suna da yawa, amma dai babu lokaci. Assalamu alaikum.
Yuyu mai yama, muna maka maraba da zuwa.
Adam ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah ga Nasiru nan.
Kama mai zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Kana cika alƙawali. Ga mai kyawun fasali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ina godiya ga Allah madaukin sarki mai komi mai kowa, bisa mai dashi da amincewa shi ya kaddari muka taru a nan karamar hukumar mulki ta Koko Besse domin kaddamar da kamfen na ƙananan.
Hukumomi, muna kira gare ku, muna kira ga shugabannin jam'iyyar APC na local government, muna kira ga shugabannin jam'iyyar local na gundumomi da na jihohi cewa ku sani muna da baki waɗanda suka shigo jam'iyyar mu. Don haka dukkanin wanda ya shigo jam'iyyar APC, sabo ko tsoho, dukkanin mu abu guda ne. Muna kira gare ku, dukkanin inda an ka samu waɗannan mutane, a mutunta su, a girmama su. Tafiyan mu guda, abin da a buƙatar mu jam'iyyar APC. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙara shi lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna ƙwarai bisa ga mutuntawa da girmamawa da yake wa shugabannin jam'iyya da kuma 'ya'yanka gaba na jihar Kebbi. Allah Ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi taron lafiya, a waje lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! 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 Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Ubangiji Allah ba mu sa'a. Allah taimake mu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, the future of Kebbi State. Manya-manyan baƙi, jama'a maza da mata da suka halarci wannan taro, assalamu alaikum. Wannan wuri domin a buɗe kamfen na ƙananan hukumomi namu guda 21. Muna gode ma Allah ƙwarai da gaske. A madadin 'yan majalisa namu, muna miƙa godiya Assalamu alaikum. Wannan taro, taro ne na ƙaddamar da 'yan takarar jam'iyyar APC ƙananan hukumomi a ƙarƙashin jam'iyyar APC a wannan jiha tamu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙaddari aka kira ku kuma kuka ansa kira, bisa la'akari da ayyuka, ɗimbin ayyuka na alheri da wannan jam'iyya tamu, jam'iyyar APC, ta shuka a wannan ƙasa tamu mai albarka.
A gaskiya guda ta wannan.
Ya shi da alheri ta fuska ayyuka, ya kuma shuka alheri ta fuskar ba da suka, ta fuskar taimaka ma al'umma, ta fuskar ƙarfafa su da ƙarfafa noma, ƙarfafa kowane fanni, kawo tsaro, kawo abinci, kawo ɗauki da taimakon al'umma. To mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi kira a gare ku, muna godiya kun ansa. Kira na zowa a tallafa ma jam'iyyar APC, a ba da gudunmuwa, a ba ta ɗauki. Kuma ku ansa kira. Maso uwa ya wajaba ya so 'ya'yanta. Jama'a masoya Kauran Gwandu, masoya APC, masoya tsohon gwamna Dr. Nasamu Ɗakingari, masoya minista na budget Alhaji Dr. Sanata Atiku Bagudu, masoya Abubakar Malami, masoya Deputy Gwamna Dr. Sanata Tafida. To wannan lokaci ya yi lokaci na mai da gami. Sun shuka alheri a jihar Kebbi ta kowane fanni. Babu sauran birbishin adawa a jihar Kebbi.
Magana ta ƙare.
PDP ta narke, birbishinta suna kan hanya. APC ta tsayu. APC! Canji! Jihar Kebbi! APC! Canji! Jihar Kebbi! Jama'a maso yayanta, Ƙaura ya yi kira kun ansa, APC ta yi kira ku anshi kiranta.
DJ, DJ, slow down. Thank you very much. APC! Alhamdulillah, wannan lokaci ne kuma da Allah sai ka taso domin gabatar da naka jawabi.
APC! Mai girma gwamnan jihar Kebbi, mataimakinsa tsohon gwamnan jihar Kebbi, Distinguished Senator Abubakar Atiku Bagudu, mataimakin gwamna, DG campaign, gwamnanmu Alhaji Sa'idu Nasamu Ɗakingari, chairman na jam'iyyarmu ta APC, jama'a manya-manyan da ke nan zaune, 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan zuwa da aka yi yau na ƙaddamar da wannan gagarumin taro da za a yi na tafiyar da takarar 'yan ƙananan hukumomin namu, babu shakka da ganin wannan taro jam'iyyar APC ta riga ta cinye zaɓe da ikon Allah. An riga an yi bayanu akan irin ayyukan da shi mai girma gwamna yake ta yi. Ba ayyukan kawai za ka ce ba, ana yin ayyukan nan ne za mu ce cikin adalci. Dama abin da muke nema kenan. Ba gehen da za a ba taɓa ba, ba wanda zai ce an baro shi. Jama'a, akwai sauran mutane wanda za Zo su yi magana bayana. Yadda aka zo aka taru nan lahiya, addu'ar mu Allah shi mai da kowa lahiya. Su kuma shugabannin nan da aka azama nauyin ƙananan hukumomi, amana ne aka baku. Ku tabbatar da kamar cewa amanan nan kun riƙe ta, kun yi aiki da shi, kuma jama'a wuraren ku kowane su ya ce alhamdulillahi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma shugabanmu, shugaban wannan jiha mai albarka, Dr. Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Umar Tafidan Kabi. Mai girma minista na Budget and Economic Planning, Senator Abubakar Atiku Bagudu. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, babanmu Sa'idu Nasamu Ɗakingari. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Senator Bagudu, da duk manya-manyan shugabannin da ke wannan wuri, musamman babanmu Senator Muhammadu Magoro, tsohin mataimakin gwamna da ke wannan wurin kamar Suleiman Argungu da Bello Dantani, al'umman jihar Kebbi da ke wannan wurin, maza da mata, assalamu alaikum. Yau Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu wannan dandali a garin Koko domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kebbi. Mai girma gwamna, a matsayinmu na wakilanku da ke wakilanku a majalisa ta tarayya, musamman Honorable Kabiru Tukura, Garba Umar Uba, Honorable Rabiu Kamba, da tsohin 'yan majalisoshinmu na tarayya wayanda muke tare da su nan, muna tare da wannan tafiya 100%. Muna tare da abin da an kai a wannan wuri, sai da 'yan takara daga ciyamomi har kansiloli local government 21, muna tare da su. Kuma muna ba da tabbacin goyon bayan mu 100% bisa ga abin da an kai. Kiran da za mu yi ga al'umma, zaɓen da attahe, don Allah a fito kwai da kwarkwata domin a zaɓi jam'iyyar mu ta APC domin kafa ciyamomi na ƙananan hukumomi 21 da kansilolin mu 225 da muke da su a jihar Kebbi. Don haka ga mu mun zo domin ba da gudunmuwa da goyon baya da wannan tafiya 100%. Da ƙarshe muna addu'a wadda aka taru nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya, ya ba mu nasara bisa ga zaɓen da za mu tunkara a ƙarshen wannan wata idan Allah ya kai mu. Jama'a, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Yau kuma Allah ya kawo mu wannan rana wadda za a buɗe kamfen na zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kebbi. Jama'a, bari in ba ku labarin muhimmancin wannan zaɓen. Ku ara mini kunnuwan ku ku ji. Da farko, wanda duk zai yi gini sai ya yi tubali, foundation. Wannan zaɓe shine foundation na siyasar Kauran Gwandu. Ba local government ba foundation. Na biyu, wayannan ayyukan da aka faro na ƙwarai, in aka samu local government ba za su tsaya ba. An ɗora kenan daga yanzu sai illa ma Masha Allah. Na uku, jama'a, mu wa Ƙauran Gwandu adalci. Tun da ya zo, tun da ya zo, kullum abin da yake tunani talaka. Ya ba ku taki kyauta, ya ba da hatsi kyauta, ya ba ku shinkafa kyauta, ya ba ku dawa shi kyauta, masara kyauta, injimukan noman rani kyauta. Jama'a, mahajjata ya ƙara musu kuɗi, ya cika musu, ya ba su hadaya, ya ɗauke cin abincinsu. Auren zaurawa kyauta. Jama'a, mutum ko uba ya haife shi ya ba shi wayan nan, ya gama da shi. Don haka mu yi mishi adalci, a zaɓi duk wanda ya kawo. Jama'a, yau kowa ya san abin da Najeriya ke ciki, akwai ƙaramcin kuɗi. Ƙaura ya biya albashi, ya biya leave grant, ya biya kuɗin hutu, ya biya pension, ya biya gratuity, ya biya hadda na wayanda suka mataccin mutane suka aikin gwamnati. An biya 'yan kwangila, ba mai bin ko naira ɗaya. Ga SA masu cefane wajen 3,000. Ni yanzu duk alƙawalin da na ɗauko, Ƙaura ya cika mani. Don haka ni ina nan biye. Don haka
Mai jawabi na gaba
Jihar Kebbi, jihar Kebbi. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'ar da suke wurin nan gabaki ɗaya, musamman gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da mataimakin shi Senator Umar Abubakar Tafida da tsohon gwamna kuma DG na kamfen Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, tsohon minista Alhaji Abubakar Cika Malami SAN. Shi na Ƙauran Gwandu shi ya sauƙaƙa mana wannan al'amura. Don haka muna musu murna kuma muna kira gare su duka, bayan yi wa Allah godiya, to su sani cewa wasu su ma sun so a tsaishe su takarar nan ba su samu ba. A girmama su, a jawo su, a yi tahiya ɗaya, da wanda ya samu da wanda bai samu ba. In an yi hankuri da juna, duk Allah sai ya wadata mu. Don haka Allah ya ci gaba da wadata jihar Kebbi. Abubakar Malami ya yi bayani, Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya yi bayanai na nasarori da aka samu ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, kuma gaskiya ne. To ba zan koma ga waɗanda suka faɗi ba, amma zan ƙara da cewa cikin yardar Allah a zamanin Ƙauran Gwandu jihar Kebbi ta samu ministoci guda biyu, Dr. Tanko Sununu da Abubakar Atiku Bagudu. Kuma ba wai kawai an samu ministoci biyu ba, Ƙauran Gwandu banda aikin da yake jiha, kullum yana biyar ƙididdiga ya gani waɗanne ayyuka ne na tarayya za a iya kawo wa jihar Kebbi, mu kuma muna kama mashi. Ba a yi wata guda ba an yi babban taro Birnin Kebbi, inda aka bayyana hanya da za a yi daga Sokoto zuwa Lagos, kuma hanyar nan aka nuna kilomita 285 za su ratsa jihar Kebbi. Wannan nasara ce babba ta Ƙauran Gwandu, da kuma cewa biiznillahi ta'ala ga zamani ne jihar Kebbi za ta ƙara faɗaɗuwa, aikin arzikinmu ya bunƙasa, jihar Kebbi ta ci gaba da ciyar da Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Har wa yau hanyoyi da ke damun jama'anmu, musamman Koko Dabai, ya ɗauki mataki, Malando Wara ya ɗauki mataki, Bui zuwa Kamba ya ɗauki mataki. Cikin kasafin kuɗi an sa Bagudo Zaria Kala-Kala Kwanar Bese nan a cikin Koko Besen, Bese Local Government, an sa Bunza Zogirma da ayyuka iri daban-daban cikin kasafin kuɗi waɗanda ba su kasa biliyan 100 ba waɗanda za a yi a jihar Kebbi. Wannan ƙoƙari ne da sa'a ce ta lokaci ne da shi shugaban ƙasa Asiwaju da 'yan majalisar mu, musamman waɗanda suka yi magana na tarayya, da suka tsaya suka kama. Don haka jihar Kebbi, mu ƙara wa Allah godiya. Wannan haɗi da Allah ya ƙara haɗa mu wuri guda, mu sani cewa ba a wa arziki yawa, ba a wa arziki yawa, ba a wa arziki yawa, kowa rabo ne ya kaci. Ƙauran Gwandu bai baƙin cikin duk Kebbi ta zo wuri guda, don ya san bi'iznillahi ta'ala abin da aka gare mu sai Allah ya wadata mu, ya ƙara buɗe basiran mu. A duniya akwai ƙasa ta China wadda ta hi Najeriya yawa so bakwai, amma jam'iyya guda gare su. Kuma ƙasar nan kila tun shekara 40 da suka wuce, kowace shekara ƙara bunƙasa arziki take. Ashe shi an shaida kamar wada addininmu ya tabbata muna, in duk mun haɗu wuri guda sai Allah ya biya mu kowa buƙata. A yi haƙuri da juna. Wasu suna baƙin cikin wannan haɗuwa. Wannan shaida ce mu tana haɗe wuri guda ƙarƙashin jagorancin jagoran siyasar mu, Ƙauran Gwandu. Allah ya ƙara mai hazaƙa. Wannan kamfen da aka fara, Allah ya nuna muna an ƙare shi lafiya. Allah ya nuna muna mun zo rantsar da duka camominmu da kansilolinmu, kuma niyyar da an ka zaɓe su da ita, Allah ya jaddada ta, ya ƙara zama sanadiyyar wadata da ingancin arziki a jiharmu.
Ruhunan mu 374 a jihar Kebbi, Ƙauran Abdullahi Malam Gwandu kuma ƙauran APC. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Tafida, mai girma tsohin gwamnoni da ke nan da tsohon minista da speaker da sauran 'yan uwana 'yan siyasa, bari in takaita saboda lokaci. Assalamu alaikum. Kafin mu yi jawabi, abin da ya kawo mu nan wurin, za mu yi taken jam'iyyarmu. Ina so duk wanda ke wurin ga, ina so shugaban ƙasa yana Abuja ya ji muna nan Koko ana kiran APC. APC! Shugabanci mai girma gwamnan jihar Kebbi da jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, muna ta mutu wannan jam'iyya ba ɓangare, ba mu da sabo, ba mu da tsoho, magana guda muke, gida guda muke. Za mu aza tukunya, mu tuka tuwo tare da ku, mu canye mu suɗe, mu canye ƙasa, in ji Gwandu. Your Excellency, ba tare da bata lokaci ba, wannan Sannan bayan wannan akwai shugabannin mazaɓu na jam'iyyar PDP wanda da ƙaramar hukumar Koko, wanda Allah ya kaddara suka dawo wannan jam'iyya, suka canza sheka suka dawo jam'iyyar APC, suna nan gabanmu. Insha Allah za mu kaddamar da su nan da kuma sai ma. So wannan mutanen da suka dawo za mu kaddamar da su gaban mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma za mu ba shugabannin su.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamna mai adalci, gwamnan jama'a, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan gwamnoni, mai girma mataimakin gwamna, mai girma minista, nan saboda lokaci. Mai girma gwamna, mu 'yan majalisa mun dawo jam'iyyar APC saboda adalcinka. Mai girma gwamna, duk lokacin da muka haɗu da kai baka taɓa nuna muna bambanci ko sau ɗaya ba. Kullum muna yin abu tare, kullum muna shawara tare. Duk abin da muka kaka so shi muka so, duk abin da muka so shi ya kaso. Saboda haka, mai girma gwamna, muna yi ma godiya ƙwarai. Mai girma gwamna, wannan hanyar da ka kama, in Allah ya so sai ka sai bina cikin yardar Allah. Mai girma gwamna, Allah ya kama mana jam'iyyar APC, Allah ya kama mana cigaba.
Excluded in terms of development and aggressive development for that matter. The issue of welfare of the people is a common knowledge locally and nationally to all that the governor, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, is doing extraordinarily wonderfully well the welfare of the people across the state. What we had on the ground before now is across the Kebbi South, where we had some pockets of security challenges, are now back to farm, and then the agriculture is recording effective support across the state. Equally, in terms of support to agriculture, you have seen what the governor has done in terms of provision of fertilizer and farming implements to support our teeming population across the state. And above all, not only the agricultural aspect of it, but in terms of infrastructure. So in all sincerity, we have a lot as a party to market. We have a lot that we can now be proud of in terms of marketing our party and its support for development of Kebbi State. And that is why we are here calling on people to look at what we have done, to look at what the government has done within a span of 1 year, to look at what the governor, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, has done both in terms of welfare, infrastructure, security, and agriculture. And I think we have a lot of indices to establish the fact that APC is indeed the party. But above all, even the PDP elements across the state are now joining the party en masse to such an extent that you have limited pocket of people of substance left in the PDP. Almost all the majority of the people of substance in the PDP as a political party has now embraced the APC across the state. So we are simply here to fulfill the rituals, but the fact remains that Kebbi State is indeed an APC state, and we are proud that we have done enough to establish, I mean, to vote for the understanding, acceptance, and support of the people across the state. Thank you.
Thank you so much.
Now, by way of coming out en masse during the local government election to vote for APC so that we can have advanced progress and development in the state, both in terms of security, in terms of agriculture, in terms of infrastructure, and in terms of welfare. So that is my call, that they should come en masse, they should come out en masse to support the party, vote for the party, so that we can double and indeed triple what we have been doing in terms of welfare, in terms of security, and in terms of support for agriculture as well.
That has been the campaign of local government council election. What do you have to say about it?
Well, first to give gratitude to Allah for bringing us here and to thank and congratulate the APC, particularly our state governor, Dr. Nasir Idris and the Deputy Governor, Senator Umar Abubakar Tafida, and party leaders for this demonstration that the people of Kebbi State are united under the banner of the All Progressive Congress. The successes that have been achieved and recorded in the last 1.5 years continue to endear the people of Kebbi State to our party. We are pleased that even though we are gathered to flag off the campaign for local government elections, today many notable persons in other political parties in Kebbi decided to join APC, and they were welcome, which is a big testament to the governor. And this will put a lie to all those who do not wish our country well. They should know that Nigerians are still united. Nigerians are proud of their country. We know that some countries with whom we compete, some evil forces do not wish our country well. But Nigerians are wiser, and what we are doing in Kebbi today is a statement of confidence in our country, that we can gather people like this under one banner shows how resilient and how supportive we are of the bold and courageous effort of our president, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, in his gigantic effort to reform Nigeria and make it take its place of pride in the Comity of Nations.
Finally, sir, what will be your message to the people of Kebbi?
Well, to thank them and to encourage them that Kebbi State is a great state. We urge all and sundry to take advantage of numerous opportunities that are being offered by the state government, by the federal government, by local government, by illustrious individuals, so that we can continue to grow and contribute to national prosperity.
For local government council elections in the state. What will you say about that?
Well, you are part of the witnesses. You have seen the crowd that has turned up. This exercise is to repose the confidence of each local government on the candidates who are to come up to contest as chairmen and councillors for each local government. By the performance of the governor, it clearly shows that our party, the APC, is going to win all the 21 local governments. The governor has been extremely very hardworking, and in his approach to allocation of, should I say, duties and works in the respective local governments, he has been extremely very fair. And fairness is what we've been looking for, and we seem to have got it now.
What will be your message to the electorate?
Well, the electorate, they've seen the difference. The difference is clear. When they come out, I'm sure they are going to vote massively for APC.
So today has been a very, very, very momentous time for us in the history of Kebbi State. Three honorable lawmakers in the state defected from PDP to APC. So we are happy today. So we are marking a huge landscape in the political development of Kebbi State.
Masu girma, mai girma mataimakin gwamna, shugaban jam'iyyar APC,
A saurara, saurara.
Gwamnoni guda biyu da suke wannan wurin, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari, Distinguished Senator Abubakar Atiku Bagudu, ministan budget da tattalin arziki na Najeriya, tsohon minista na shari'a na Najeriya, Alhaji Abubakar Cika Malami SAN, Masu ba gwamna shawara, 'yan majalisar tarayya, sauran jama'a waɗanda suke wannan wurin, assalamu alaikum. Da farko dai muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna wannan ranar da muka daɗe muna jira domin mu zo mu ƙaddamar da yakin neman zaɓe, kuma mu gabatar da tuta ta shaidar cewa waɗannan 'yan takarar namu sun tabbata. Saboda haka muna son su ba da goyon baya a ci gaba da tafiya ta amana, a ci gaba da tafiya ta kawo alherai iri-iri daban-daban a cikin wannan jiha ɗin. Daga ƙarshe muna yi muku godiya, kuma muna ƙara jaddada muku cewa a zaɓe yana zuwa, kuma muna son mu tabbatar da cewa kamar yadda kowace jiha wadda take mulki ƙarƙashin jam'iyyar APC aka yi zaɓe, waɗanda suka yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi duka gaba ɗaya jam'iyyar APC ta canye. Saboda haka ina fatar wannan karimcin da aka yi muna lokacin da aka zo zaɓe, muna roƙon ku cewa ku ba mu haɗin kai ya zama na APC ta canye ciyamomi da kansilolinsu duka gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
To haka, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ga dai da suka kenan a wajen wannan biki da aka yi, wato na taron gangamin kaddamar da yakin neman zaɓe na majalisun ƙananan hukumomi 21 da ke cikin jihar tamu ta Kebbi, wanda aka yi a nan garin Koko, wato 'yan takara kenan na jam'iyyar APC domin jagorancin ƙananan hukumomi 21. Game da gani, alhamdulillahi, an soma biki lamun lafiya kuma an kammala lamun lafiya. Fatan mu dai a koyaushe aka tashi irin wannan al'amura, ba ma su kaɗai ba, duk abin da muka sa gaba Allah shi ba mu nasara kuma ya sa lahiya a kammala lamun lafiya. A madadin abokin aiki na Sanusi Muhammad Altine da kuma dukkanin abokan aikinmu na Kauran Gwandu Television, ni Suleiman Bagobui ni jagoranci kawo muku wannan bayanan, ke mana fatan kasancewa da alheri ala kulli halin.